الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعى ومرتع. ديار لأهل الخلق ولقا ورقة، ديار لمن في الخلق يؤتي ويمنع، وأكرم به نفسه وسرا ونسبة وعلما وأدبا وأزكى وأشرف.
Ayatul Kursi 10.
Ayatul Kursi 10.
Salatul Fatihi 10.
Salatul Fati 10. Amin. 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 Amin.
اللهم صل على سيدنا
Amin.
وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة.
Allah.
Na baki ƙofa sai an fita ne nasu.
Shehu radiyallahu anhu wannan gida domin ziyarar Maulanmu Shehu radiyallahu anhu. Alhamdulillah, Maulanmu Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda aka sani, ya yi wafati ya bar mata guda huɗu da 'ya'yansa guda 37. A rannan shekaran jiya aka haifa na 38 ya mace.
Sannan akwai yayansa Malam Mustapha, shaƙiƙinsa ne, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Shi daga shi ne sai Maulanmu Shehu radiyallahu anhu. Sai kuma wasu daga cikin yayi a ɗakinsu dai su ne su biyu. Akwai kuma babban wansu wanda yake lu'umminsa ne. Allah ya ƙara muku san annabi. Wannan shine Shehu Ahmad Tijjani, shine ɗa na biyu, halifa kenan. Akwai babban ɗan Shehu Muhammadu Tunisi, amma wannan shine Shehu Ahmad Tijjani, shine halifan Shehu. Lallai kuwa, da fatan Allah ya ƙara muku san annabi. Allah ya ƙara Maulanmu Shehu rahama, alfarman annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, akwai Inyas, shine na uku a cikin maza. Sannan akwai mai sunan mahaifin Shehu, Shehu Idrisu. Sannan ga Imam Hassan, sannan ga Imam Husaini, ga Sidi Muhammadu, ga Abubakar Chota, ga Wa'alamu. Sannan akwai su Muhammadu Kusam da Muhammadu Daha da su Muzammil da Mudassir da Himdiya duka. Sai kuma mata, mazan su 18 ne, matan kuma su 20 cif. Lallai kuwa, insha Allah, Allah ya ƙara muku san annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي أمات وأحيا وأوجب علينا الشكر إذا أعطى والصبر إذا ابتلى، وهو سبحانه وتعالى يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. والصلاة والسلام على الرسول السيد العبد القائل: من أصابته مصيبة فليذكر مصيبته بي فإنها من أعظم المصائب. سيدنا مولانا محمد مركز الفهوم والرغائب، وعلى آله وأصحابه الأقارب ومن شاركهم إلى يوم الدين في المشارب حق قدره ومقداره العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده لأجل مسمى. 'Yan uwa, iyalan Sheikh Malam Usman Kusfa, tagammadahu Allah bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi, matansa da 'ya'yansa da almajiransa da muridansa da kuma masoyansa da 'yan uwansa na haihuwa da kuma 'yan uwansa a cikin Allah, baki ɗayanku ina muku ta'aziyya, ina mana ta'aziyya, ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu Malam Usman Kusfa daga Allah ya taho, da ya zo bai tsaya ba sai cikin Allah, da ya tashi wucewa sai ya shige cikin Allah. Ya taho daga Allah, ya kwana cikin Allah, yanzu kuma ya wuce cikin Allah. Don haka zahirin rasuwarsa mihina ce, amma baɗininta minha ce. Zahirin rasuwarsa musiba ce, amma baɗininta ni'ima ne. A zahiri Bala'i ne kuma sharri ne tafiyarsa, amma a baɗini rahama ce kuma alkhairi ne tafiyarsa. Domin kafin shi mazaje manya-manya a cikin Allah sun wuce. Akwai malamai da yawa da aka yi a garin nan, irin su Shehu Malam Na Iya, irin su Shehu Malam Maji Saƙa, irin su Shehu Malam Yahuza, irin su Shehu Malam Abdulkadir da makamantansu, duk sun wuce. Don haka ashe Shehu Malam Usman Kusfa ba zai tsaya ba shi ma, tunda hanyar su iri ɗaya ne. Daga inda suka taho shi ma daga nan ya taho. Aikin da aka sa su su yi, shi ma aikin da aka sa shi yake. Kuma ya yi. Mun masa shaida cewa ya isar da saƙon da aka ɗora masa. Shehu Malam Usman Kusfa mutumin kirki ne, bai da abokin faɗa. Wannan shaida ce ta farko a wurin sufaye. In aka ce wani mutumin kirki ne, to ana so a binciki yaya haƙuri, yaya gaskiya, ya amana. Waɗannan guda ukun duka Allah ya bashi. Shi Malam Usman Kusfa mutum ne mai haƙuri, haƙurin ma in yana ɓaci zaka ce nashi ma ya ɓaci. Dan za a yi masa abin da kai ranka zai ɓaci, shi kuma hankalinsa kwance da dariyarsa da komai. Shi ni ina ganin ma bai san abin da ake kira izgili ba, bai san istihza'i ba. Za a yi masa izgili, za a yi masa istihza'i da dariya da komai, zai ba da amsa ya warware, hankalinsa kwance. Abin da za a yi masa, ko kuma in ce abin da za a yi maka so ɗaya, ka yi zagi ko ka yi mari ko ka yi duka, shi sai a yi masa 10, 20, 50, amma yana dariya. Gaskiya shi Malam Usman Kusfa musulmi ne hakikatan. Wani in ya ji wannan zai ce a musulmi kuma? Duk abin da kake tunani a ranka na ma'arifa da kake zato ka sani ko wani abu, rataye yake da musulunci. In aka rasa musuluncin an rasa waɗancan duk. To shi musulmi ne hakikatan. Lokacin da Shehu Mushe Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, bayan wafati, sai aka tambayi manya su bayani akan shehu. Wani ya ce shi ne Shehul Islami, wani ya ce Shehu Ibrahim shi ne Gausul Anami, wani ya ce a huwa sha'anun min shu'unil haqqi, wani ya ce shehu shi ne kaza, shehu shi ne kaza. Da aka tambayi Sayyidi Ali sai ya ce huwa muslimun haqiqiyyun, huwa rajulun muslimun haqiqiyyun. Shehu Ibrahim wani mutum ne musulmi na haƙiƙa. Ka san aka ce ma musulmi na haƙiƙa me ake nufi? Allazi salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Bai zagi kowa ba, bai cuci kowa ba, bai dagi kowa ba, bai taɓa kayan kowa ba. Ya amfanar ya wuce. Mutuwa nan da muke ji ta kasu uku ne. Mutuwa an kasa ta kaso uku. Mutuwa ta farko ana kiranta mautul fardi. Mutuwa ta biyu ana kiranta mautul umma. Mutuwa ta uku ana kiranta mautul alam.
Kowanne Allah ya yi bayani. Mautul fardi, wato mutuwar ɗaya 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 ɗaya. Kamar yanzu muna tare da shi Malam Usman Kusfa radiyallahu ta'ala anhu shekaru kusan 35. Yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane waɗanda na fara sanin su matasa masoyan Shehu a garin Zaria. Mun yi ma'amala tun in mun haɗu ma zai ce mun ga shehin birni, ni kuma in ce ga shehin ƙauye. Haka muke yi. Ya ce mun shehin, ce to kai shehin birni me ka kawo daga birni? In ce sai ka fara kawo mun abin da ka kawo daga ƙauye sannan in baka abin da na zo da shi daga birni. Haka muka rayu cikin son Shehu da Shehu da kuma shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Mai duniya da lahira, mai duniya da lahira, sallallahu alaihi wasallam.
To mautul fardi shine a ɗauke ɗaya daga cikin ku. Mautul umma shine a waye gari duk wanda kuka yi zamani da su sun ƙare. Yanzu dattawan nan, nan gaba kaɗan za ka ji sun ce maka duk wanda suka taso tare ba ko ɗaya, sai dai 'ya'yansu da jikokinsu. Saboda haka za su zama ba su da abokin fira. Sai dai su zauna su yi karatun Ƙur'ani ko su yi salatul fati ko su yi zikiri ko su yi wani abu, amma abokin fira babu. Ba wanda zai gane firansu, ba wanda za su gane nashi. In suka matsa wa yara su ce sun dame su, ka ji abin da tsohon can yake faɗi, ka rasa ma me yake nufi. Saboda duk magana da ba a ganewa. Waɗanda za su gane irin yaren shi duk sun ƙare. To in mutum ya yi tsawon rai abin da zai faru kenan, shi ake kira mautul umma. Mautul alam shine za a waye gari duk duniya ba kowa.
Allahu akbar.
Game da sha'anin mautul fardi shine Allah ke faɗi kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Za a zara wannan yau, gobe a ɗauke wancan, jibi a ɗauke wancan, ɗaya ɗaya ɗaya. Mautul umma shine Allah tabaraka ta'ala ke faɗi wali kulli ummatin ajalun. Kowace al'umma tana da lokacin ajalinta, in yayi za a tafi da su a kawo sababbin zubi. Mautul alam shine Allah ke faɗi kullu man alaiha fani. Duk wanda yake ban ƙasa ƙararre ne. A nan ne a rufai suka ce to ashe ma ba kowa, tunda ba ƙarewa ce za su yi ba. Bai ce duk wanda ke kan ƙasa zai ƙare a duk wanda suke kan ƙasa ma ƙararru ne, babu su. Wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Dan haka mutuwa rigar kowa. A Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗi yana cewa aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance mutuwa sai ta riske ku. Ko da za ku hau sama ku yi gini da siminti da duwatsu da blocks, ku yi gini wanda yake amintacce wanda babu mai iya shiga sai ya yi da gaske. Don haka ko a ina kuke mutuwa sai ta riske ku, ko ku shige cikin ƙasa ku yi gini a cikin can cikin ƙasa sai mutuwa ta same ku. Don haka ashe ya kamata mu gyara halayenmu, mu yi aiki mai kyau, tunda dai mutuwan nan ba makawa sai ta zo. Malamai suna cewa wai almautu khairun min al'ari wal aru khairun min dukulin nari. Mutuwa ta fi alkhairi daga aikata mummunan abun kunya. Mummunan abun kunya ya fi alkhairi daga shiga wuta. Don haka karantarwar da ya mana mu tabbata a kai. Waɗannan waliyan da yake ta ba mu labari wai so yake mu kwaikwaye su. Yanzu ka ji ɗansa na farko ma sunan Saidi Mahmudu Tunusi. Mahmudu Tunusin nan shi ya fara gadon Shehu Tijjani.
Radiyallahu ta'ala.
Nauyin kilafa ya sa ya rasu.
Yana cewa ma qadartu, ma qadartu, billahi allazi la ilaha illa hu, ma qadartu ala hamlil khilafati. Ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, na rantse da girman Allah ba zan iya ɗaukan nauyin halifanci ba. To shine sai di Ali Tamasini ya ɗauka. Shi ma da ya ce ba zai iya ba. Shine Shehu Tijjani ya ce masa aballahu wa rasuluhu illa anta. Allah da manzansa sun ƙi yadda kowa ya ɗauka sai kai. Don haka dole kai ne halifa. Sunayen nan da ya babba su daga sunan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sai sunan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sai sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ma sunaye ne da shi a gidan nan.
Alhamdulillah.
Sai kuma sunan khalifofi.
Sosai kuwa.
Wannan kawai ya isa ka gane wane ne shi Malam Usman Kusfa.
Alhamdulillah.
In kana da mummunan zato a kansa, to kalli gidansa, ya sunan waye sa wa 'ya'yansa. Za ka sa sunayen mutanen da baka son su? A waɗanda kake mutuwar ƙaunarsu shi kake ba 'ya'yan don su gaje su. So da wannan ya isa a san cewa mutumin Allah ne, ya zo daga Allah kuma ya koma zuwa ga Allah. Don haka kar mu manta da karantarwarsa. Kuma ina ba wa su waɗannan 'ya'ya da 'ya'yansa na jini da 'ya'yansa na ruhi, ku kula da abin da yake kula da shi. Farko dai ku kula da iyayenku mata. Kar wani ya kuskure ce wance baba ba ta bace. Wannan ba karantarwar gidan nan ba ne. Sufaye ba sa ɗora almajiransu ko 'ya'yansu a kan wannan. Shi almajirin sufaye, idan ana da rigima tsakanin mahaifiyarka da kishiyarta, to ba za ka shiga ba. Ƙoƙari za ka yi ka lallashi babarka, ka yi ta mata alheri, kana lallashinta, ita ma watan ka kewaya ka lallashe ta, ka ringa ɗan miƙa mata wani abu. To dan kunyar ka sai ya zama ba za ta rigima da babarka ba.
Alhamdulillah.
Wanda ya faɗa da matar ubansa ya rena uban shi. Su kuma sufaye ba su yadda almajirinsu ya rena iyayensa ba. Har ma za ka ji Shehu Tijjani yana cewa idan kana lazumin mu ubanka ya kira ka amsa. In kana wazifa ba a jami'i ba, babanka ko babanka ta kira ka amsa. Ya ce ke mijinki in kina lazimi ko wazifa ya kira ki, ki amsa. In ya ce me kike, ki ce wazifa. In ya san ɗariƙa ce ki ci gaba, kar ki sake, ci gaba kawai. Amsawan ma zikiri ce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Don haka ina ba ku shawara, ku girmama yayyen mahaifinku, ku girmama ƙannansa, ku girmama iyayenku mata, ku haɗa kan ƙannanku. Kar ku zalunci ɗaya daga cikin ƙananan ƙannanku, kar kuma ƙananan ku su rena manyanku. Ku dinga yin shawara duk abin da za a yi. Kar ku dinga yin hayaniya a gaban jama'a. Kar ku bari a san sirrinku. Duk abin da za ku yi, ku shiga ɗaki ku kulle. Wanda ya abin duka ma a dake shi a ɗaki, in an fito a gaban jama'a kuma a rungume shi.
Alhamdulillah.
In jama'a suka ga kanku a haɗe yake, ba yadda za su yi da gidan nan.
Sosai wallahi.
Amma in kuka rarraba, shikenan kun cutar da amanar shehi. Kuma kun san cin amanarsa inda za ta kai ku. Duk abin da kuka san yana girmama ku, girmama abu. Abin da baya so ku kiyaye. Abin da ya koya muku na ibada ku tabbata a kai. Kayayyakinsa a killace masa su, musamman takaddunsa, kar wani ya ce zai ɗauki littafinsa ya je ya saida. Kar wanda ya masa wannan. Ku tara kayansa wuri guda, kuma duk abin da za a yi a dinga zama a tare ana tattaunawa. A zartar da hukunci ƙwaya ɗaya da murya ɗaya, sannan a gabatar da abin da za a yi. In za ku je wuri tun a gida, ku ware wanda in an je ga wannan shine babbanmu, shine shugabanmu, in ma magana za a yi shi zai yi. Amma kar ku je wuri wannan ya magana, wannan ya magana, wannan ya magana, kar ku yi haka. Duk inda kuke ku nuna babba shine babba, shi kuma babban ya tausayawa ƙannansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Amini na ne, wato in ba dan akwai abubuwan da bai shafi jama'a ba, da sai in faɗi wani abu, amma bai dace ba. Abin da za mu ce kawai Allah ya saka mai da alkhairi.
Duk wannan waliyan da kake je ke faɗi su attalili, attagazuti, alwane ne da sauransu, mutane suna ganin wani wasa. Duk sanda ya faɗi sunan, rahama ce take saukowa. Shi kuma yana kallon masifun da suke tunkaro mu, shi ne ke ambatan sunan waliyai, ana radiyallahu anhu wani, radiyallahu anhu wani, radiyallahu anhu. Albarkacin wannan mai sunan sai Allah ya ɗauke masifa. Su kuma mutane a gefe suna kaji wannan da to me amfanin wannan karatu? Kai ne baka san amfanin karatun ba, amma mu mun san amfanin karatu.
Alhamdulillah. Allah ƙara muku san manzon Allah.
Sallallahu Akwai mutanen da Shehu Jani manzo Allah ya ware masa su, ce wane da wane da wane na lamunce musu fatul akbari, wane da wane da wane su ne arbabut tahasin.
alaihi wasallam. Amin.
Saboda haka iri irin waɗannan in an faɗi sunansa, akwai wanda in ka faɗi sunansa to in akwai tsafi a wurin ma ya lalace.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Akwai wanda in ka faɗi sunansa in an binne wani asiri ya wargaje.
Alhamdulillah.
Akwai wanda kuma in ka faɗi sunansa in salatul fati 100 kai, to sai a baka ladan 1000 saboda matsayinsa. Saboda haka irin waɗannan abubuwa, Allah ya taimake mu.
Amin.
Shi kuma Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
‘Ya'yansa mata su ma ku kula da su, wanda suke gidajen aure kar ku manta da su a cikin alkhairai, ku dinga yi musu alkhairi, ku dinga yi musu nasiha. Kuma waɗanda ba su yi aure ba, ku yi ƙoƙari su ma su samu mazajen aure, su ma a taimaka musu a har su yi aure. Wanda ba su gama karatu ba, ku ci gaba da karantar da su har su kai inda ya kamata su kai. Sannan almajiran mahaifinku kar ku yi faɗa da kowa. Duk wanda ya ɗauki wani sirri na babanku kar ku yi jayayya da shi. Shi al'amarin nan da muke gani ba gado ba ne. Wa hazihi dariqatu la turasu anil abi wal jaddi, wa inna ma hiya dariqatul amali wal jiddi. Kun gane ko? Ba dariƙar gado ba ce, dariƙar ƙoƙari ce. Da haka in mutum ya zo nan wurin babanku yana ta masa hidima, yana ta masa hidima, sai wani sirri ya taɓa shi, kar ku yi jayayya da shi. In mutane za su yaƙe shi, kar ku shiga, kar ku shiga. Ku ta yi masa addu'a domin duk inda ya kai daga gidanku ne. Fatiha da salatul fatiha. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. سبحان ربك رب
Alhamdulillah. Abinda na manta ban gaya ba, kar ku ce wai abin da yake sai kun yi irin shi. Ku sani akwai abin da izini ne. Ka yi gwargwadon ɗan abin da za ka iya, amma kar ka ce wai kujerar da ya sauka ita za ka hau ka aiwatar da abin da ya yi a ga bayan ka yanzu. Yadda kuka ga shi ya yi ya ƙare lafiya, kai kar ka ce ka bari kai ma naka izinin ya zo. Wataƙila kai naka izinin ba irin nashi ba ne. Ba mamaki kai izininka Sahihul Bukhari za ka karantar, wani kuma izininsa Muwaɗɗa Malik zai karantar, wani kuma izininsa zai karantar da Hikamul Ada'iyya ne, wani kuma izininsa Jawahirul Ma'ani zai karantar, wani kuma izininsa shiru zai yi. Haka izini ke zuwa daga halar Allah. Wani izinin da aka mai kenan ya shiru. Saboda haka ku gane wannan. Allah ya taimake ku.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. وسائل وغير مشذب عظيم الكرامة من العلم أربع وأشناب صغره إن تبسم ينجلي في غمامه حول الملك يلمع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وآمد عثمان لشعر ترتل وعابد الإنسان قال قال الفاء أسلم